بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu wannan majalisi na anguwan Rogo a birnin Sokoto, inda muke haɗuwa a wannan dare domin karanta Alƙur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya muna kyakkyawar fahimta da bayani da ikhlasi. Allah ya sa cikin mizani. Allah ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu ba da gudunmawa ta kowace fuska ga wannan aiki. Muna cikin dare na Alhamis bayan wani Laraba 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin suratul Qamar, mun kwana aya ta 42, za mu tashi ta 43 insha Allah. Akuffarukum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر.
Bayan bayanin kafirai nau'i-nau'i Da Allah ya ba annabinsa misali da shi da kuma muminai, ya ba Ƙuraishawa misali da su, mutanen Annabi Nuh, mutanen Annabi Hud, mutanen Annabi Salih, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Musa, duka sun ƙaryata manzanni, Allah ya halakar da su. Sai ya ce akufarukum, shin kafiranku ku mutanen Makka Ƙuraishawa, khairun, su suka fi tsaurin kai ko yawa ko jin kai, ko wayancan ne suka fi? Ai su ma sun san wayancan sun fi ƙarfinsu, amma ba su sha da daɗi ba da suka ƙaryata Allah da manzonsa. Am lakum bara'atun, ko kuna da kuɓuta, ma'ana kuna da wani alƙawalin da aka yi za a kare ku in kun kafirce, fi zubur, a cikin littattafai akwai wani alƙawali ne da Allah ya yi muku na cewa ku za ku yi kafirci kuma ku sha da daɗi? Sai Allah ya ce am yaqulun.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Am yaquluna, ko dai suna cewa ne, ma'ana am ɗin nan bi ma'ana bal, wato su dai suna cewa nahnu jami'un, mu duka, muntasir, masu cin nasara ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato suna riya cewa za su iya yin abin da suka ga dama na kafirci kuma su ci nasara su kwashe lafiya, haka suke riya cewa. Sai Allah ya ce sayuhzamul
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Sayuhzamul jam'u, za a tarwatsa taron nasu. Da sun ce jami'un muntasir ba, wato suna da taro wanda lalle da wannan taron za su ci nasara a cikin gwagwarmaya da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan taron nasu sayuhzam, za a tarwatsa shi kamar yadda aka tarwatsa shi da aka haɗu yaƙin Badar. An kakkashe musu mutane da yawa, manya-manyan da ake ji da su, shugabannin ɗagutan, hadda Fir'aunu hadhihi al'umma, Abu Jahal, a wannan haɗuwa ta Badar ya kwanta hagu maza a ce ba damu ba, an kai shi an baro. A ƙarshe aka jefa su rijiya wadda ke Badar suna wari, aka baro su daji, aka dawo gida ba da su ba. Sayuhu zamul jam, za a tarwatsa wannan taron nasu da suke kuri da shi, wa yi walluna dubur, kuma su juya baya, wanda suka rage za su gudu su koma suna neman tsira. Sai Allah ya ce
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah ya ce bali sa'atu, kaga sura ta fara ban kwana kenan. Don haka munasaba tsakaninta da farkonta, ya ƙitarabati sa'atu wan shaqqal qamar, ka hada shi da wannan bali sa'atu, ya ƙitarabati sa'atu, bali sa'atu, kaga sun haɗe da maganar tashin kiyama ta fara. Yanzu gashi ta ɗauko faifan rufewa ta fara da kuma ta ɗauko wannan magana da ta fara da shi, bali sa'atu maw'iduhum. Allah ya ce a'a, ita tashin kiyama, ranar tashin kiyama ita ce a ranar alƙawalin da aka yi masu, ita ce maw'iduhum, ranar alƙawalin kama su da azaba bayan azabar duniya, ran nan kuma za a kama su da azabar lahira. Wasa'atu, ita kuma wannan sa'a, ranar tashin kiyama ɗin nan, azabar da ke cikinta adha, ita ce mafi musiba, wa amar, ita ce kuma mafi ɗaci a gare su. Da haka yawmun asir alal kafirina.
على الكافرين غير يسير.
Wannan wuni ne mai tsanani wanda yake bai da sauƙi ga kafiri. Don haka ran nan me za a yi musu?
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Innal mujrimina, lalle masu laifi na kafirci da sauran shi, fi dalalin, suna cikin bata, wa su'ur, da hauka. Kamar yadda suka ce ma Annabi Salih, a basharam Wahidan.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Suka ce wai mutum ɗaya za mu bi, a ce shi zai kawo muna hanya mu bi. Suka ce inna idhan lafi dalalin wa su'ur, lalle wato mu muna cikin bata da rashin hankali. To gashi Allah ya tabbatar musu da ita su ‘yan uwansu kafirai. Innal mujrimina, lalle kafirai kenan, wannan ijram na kafirci ne, masu laifi na kafirci, fi dalalin, suna cikin bata a rayuwarsu, ba su rayu akan shari'a ta Allah ba, dan ba su bi wahayin Allah ba. Wasu ur kuma suna cikin hauka, suna cikin ɗemuwa ranar tashin kiyama. Wace rana kenan?
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Yawma yushabuna fin nar, ranan da za a ringa jan su a cikin wuta, na'udhu billahi minan nar, ala wujuhihim, kuma akan huskokinsu. Ya ake tahiya? Ai idan mutum na tafiya yadda aka sani da kafa yake tafiya, to ran nan fa da huska za a rinka jan su a kife, kuma huskokin za a rinka jan su ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Sai a ce musu kuma zuƙu massa saƙar, ku ɗanɗani wato ɗanɗanon wutar saƙara. Almasu shine shafa, su ɗanɗani shafar wuta na saƙara, za ta shafe su, ma'ana za ta ƙone su. Don haka suna cikin bala'i na jiki, massun jasadi wa massun kalbi, shafa ne na jiki da shafa na zuciya. Zuƙu da aka ce musu barazana ce da tashin hankali wanda yake na firgici na zuciya, kaga massun kalbi kenan. Wannan massa saƙar, shafar wutar saƙara gare su, shi kuma massun jasadi. Don haka suna cikin bala'i guda biyu, zuciya babu kwanciyar hankali, ana hargitsa su, ana firgita su, ana kuma tada musu hankali, sannan kuma ga azaba wuta. Allah shi kare mu. Na'am.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Wato mutum idan ya ga bala'i, ya ga wuta, idan mutum na jin zafin wuta, jama'a, da me yake kare huskar shi? Ba da hannu ba? Mutum zai riƙa yin haka yana kare huska daga zafin wuta. To shi dan wuta ba a bashi dama ya haka nan. Don haka hannu bai aiki, babu wani abun da zai sa ya kare huskar shi. Huska ita ce zai sa ya kare ya kara ga wutan. Afa man yattaqi bi wajhihi su al'azab.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Subhanallah. Allah ya ce afa man yattaqi bi wajhihi su al'azab, yanzu wanda ke kare mugun abu na azabar wuta da huskar shi, ba da hannu ba, ba da faifai ba, ba da wani abun kariya ba, huska ita ce zai sa ya kare jikinsa daga wuta. Don haka kenan huska ita ce gaba, ita ce ke fara ɗanɗanan azaba sannan ta kai ga jikinsa, har sai ya kare fuska yana neman ya kare kansa daga wuta. Don haka kenan dai babu wata kariya tsakanin shi da wuta, wal iyazu billah. Saboda haka wakila zalimi sai a ce ma azzalumai zuqu ma kuntum taksibuna, ko ku ɗanɗane abin da kuka kasance kuna aikatawa. Don haka ranar tashin kiyama haka za su, haka Allah ya ce afaman yamshi mukibban.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah ya ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu wanda ke tahiya a kife da huska, huska na ƙasa, ƙafafu na sama, yana tafiya a haka kuma cikin wuta, a hada shi ya fi shiriya an man yamshi sawiyan, ko wanda ke tafiya daidai, ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya. A nan duniya ma tahiyar mumini ce aka siffanta da ta kafiri. A nan kafiri tahiyar su da yake yi kamar ya dona fuskar shi ƙasa ne ya tada kafafu sama. Mumini kuma shi ke tafiya da kafafu daidai.
Dan yana tafiya bisa ga tsarin Allah. To idan aka zo lahira kuma haka za ta bayyana, suna tafiya akan fuskar su kuma suna janta, ana jan su, mala'iku na jan su akan wuta. Na'udhu billahi min ghadabihi wa iqabi. Wa qila lizalimin wa dhuqu ma kuntum taksibun. Nan kuma sai aka ce musu dhuqu massa saqar. Sai Allah ya ce
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce inna lalle mu kulla shay'in, kowane abu, khalaqnahu, mun halicce shi ne bi qadar, da gwargwado, ko kuma bi qadar, da kaddara. Wato in an ce bi qadarin, da gwargwado, kamar yadda ya ce wa kulla shay'in wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci komi kuma ya kwatanta shi kwatantawa daidai yadda ya kamata. Haka nan in ka karanta suratul a'la farkonta.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Fahada. Allah ya ce yi tasbihi da sunan Allah subhanahu wata'ala, ka tsalkake shi daga aibi. Al'a'la, wanda yake shine mafi ɗaukaka. Allazi khalaqa, wanda ya halitta, fasawwa, ya daidaita halitta yadda ya kamata. Sai ce wallazi qaddara, kuma wanda ya kaddara komi, ya tsara komai, fahada, ya shiryar da shi yadda yake so. Ya yi mutum, ya tsara ma mutum abin da zai yi, ya yi dabbobi, ya tsara su yadda yake so, kuma ya shirya da su ga abin da yake so su yi. Wanda ke tafiya da kafafu, wanda ke ci da baki, wanda ke ci da hannu, wanda ke cin abinci sai ya dafa, wanda ke ci bai dafa ba, dukkan su haka Allah ya tsara su, haka suke tafiya. Wa qaddara allazi wallazi qaddara fahada. Don haka sai ce na inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lalle kowane abu mun halicce shi da gwargwadon yadda muke so ya kasance, da surarsa da abin da yake aikatawa. Ko kuma inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kowane abu mun halicce shi da kaddara. Babu abin da yake tafiya babu tsari, babu abin da yake tafiya ba da kaddara ba. Duk yadda ka ga abu, haka nan Allah ya kaddaro shi. Aiki ne ko magana ce, abu ne mai kyau ko mara kyau, babu abin da ke kasancewa ba da kaddaran Allah ba. Don haka komai Allah ya halicce shi da kaddara. Kuma wanda akwai hadisi da ya zo akan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kullu shay'in bi qadar hatta al-ajz wal kais. Wato kowane abu, hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, kowane abu Allah ya halicce shi da kaddara, hadda kasawa, rauni, hadda himma. Idan ka ga mutum ya yi himma, haka Allah ya kaddaro shi. Idan ka ga mutum ya yi kasala, haka Allah ya kaddaro shi. Amma ba a hujja da kaddara din. Abin da ake so ka yi mi, ka zan mai himma, ba a son ka zan mai kasala. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair fahris ala ma yanfa'uk wasta'id billahi wa la ta'jaz wa in asabaka shay fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Wato mumini mai ƙarfi ya hi raggun mumini. Mai ƙarfin nan, ƙarfin imani, ƙarfin ibada, ƙarfi a wajen mu'amala kyakkyawa, shine ake nufi da mumini mai ƙarfi. Aƙidar shi akwai ƙwari, babu rauni a cikin, shirka bata ga wurin shiga ba. Ya yi ƙoƙari ya inganta aƙidarsa da ilimi mai kyau da aiki mai kyau. Sannan ibadarsa akwai ƙwari, yana ƙoƙarin kiyaye farillai ya ƙara da nafila. Sannan mu'amalarsa akwai ƙwari, yana ƙoƙarin kiyaye gaskiya da amana da dukkan kyautatawa da duk inda Allah ya ce ya kyautata. To wannan shine yafi. Babu laihi ya zama mai ƙarfin jiki, domin ƙarfin jikin shi zai taimaka a wajen aikata wayannan abubuwa na alkhairi. Amma ƙarfin jiki wani abu ne wanda in malaka wa in ma alaika, kamar yadda wani malami yake faɗa, ko dai ya yi amfani ka ko ya cuce ka. Idan ka yi amfani da ƙarfin jikinka wurin alheri, to sai ka ƙara da shi cikin almu'minul qawi. Idan ka yi amfani da jikinka ka zama mai rauni, ka zama rago, to za ka koma Ya zama kana da rauni ga aikin alkhairi, sai ka zan cikin almu'minu ad-da'if. To amma dan kada a ɗauka mumini mai rauni Allah bai son shi, sai ce wa fi kullin khair, dukkan su akwai alheri gare su, da muminin mai ƙwarin aƙida da mai raunin aƙida, duk Allah na son kayan shi. Ba dai akwai imanin ba, to a lallaba a wuce. Mai ƙwarin ibada da mai raunin ibada, wanda sai an yi nisa da sallah ya hito, wanda sai an gama sallah ya hito shi kaɗai ƙila ma ya yi sallah, wanda sai lokaci ya yi nisa a dai haka nan ka a rasa, to shi ma dai ba dai ya yi sallah ba, shi ma dai ana yi da shi, amma dai wancan ya fi shi. Shi mai ƙwarin nan wanda ko da yaushe qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyar shi na rataye ga masallaci, ƙila ma ladan shi ke tuna ma ladan lokacin sallah ya ladan kira sallah, bai daidai da wanda sai an gama sallah ya tashi ya zo ya yi sallah. Amma dai Allah ya ce, annabi ya ce wa fi kullin khair, amma ya ce faharis ko ahris ala ma yanfa'uka, ya kai mumini kai ta kwaɗayi ko yaushe ga yin abin da ke amfaninka, ka zan mai kwaɗayin abin da ke amfaninka, ka zan mai zaman banza, ka zan ko da yaushe ko kana aikin lahira ko kana aikin duniya, ba mai zaman banza ba ne. Wasta'in billah, kuma duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah, ka nemi Allah ya taimake ka, ka rinka haɗawa da addu'a, ka rinka komawa ga Allah, ka rinka dogara ga Allah, kakka dogara da boka, kada ke dogara da boka, kada ke dogara da duk wani abu na shirka, ku dogara ga Allah, ku nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kada ka kasa. Idan ka kana nema ka gwada yau ka faɗi, ko kasuwa ne ka je ka faɗi, kada ka fasa, koma yau da gobe, wata ran in ka rasa, wata ran za ka samu. Idan noma kake yi, wata shekara ka faɗi, kakka ce ka ban noma, ci gaba da abin da kake yi, wata rana insha Allahu za a ci nasara. Duk sana'ar da kake yi kada ka kasa, duk hanyar da kake bi ta halas, kana neman abin da za ka ruha ma kanka asiri da taimakon Allah, kada ka kasa. Irin yadda mutanenmu suke yi, da sun je neman wani abu suka ji da wahala sai su gudu. Amma ɗaukar ɗan sanda ko ɗaukan polis ko wani aikin kaki wanda ake tirena ana wahala, shikenan sai haga matasanmu sun gudo sun dawo. Alhali ga manzo Allah yana cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ya za a yi wanda ba musulmi ba ya daure, musulmi ya kasa daurewa? Wace irin halitta aka yi mishi wanda ba a yi maka ba? Ko kuma ka ce kai ka ga wahala ka dawo. Manzo Allah yana cewa waharis alama yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Kada ka kasa, kada ka yi saurin karaya, kada ka karaya. Ko neman aure kake yi, to in ka je, ka je da niyya mai kyau, ka je da ƙarfin gwiwanka, gargwadon ƙarfinka, ka tsaya iyakar ƙarfinka, kada ka yi ƙarya, kuma kada ka rena kanka. Wasta'in billahi wala ta'jaz. In ma siyasa kake yi, kana takarar wani abu da kyakkyawan niyyar don ka kare haƙƙin Allah, don ka kare haƙƙin bayan Allah, wasta'in billahi wala ta'jaz. Kuma Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Akwai abin da Allah ya kaddaro, amma ana son ka yi ƙoƙarin ka, sai ka bar ma Allah komi. Sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce wa in asabaka shay'un, ƙarshen hadisin, idan wani abu ya same ka cikin ƙoƙarin da kake yi, cikin gwagwarmayar da kake yi, cikin muhawala da kake yi wajen neman abu, ko na duniya ka ko na addinin ka, sai aka samu wata matsala, kada ka ce ina ma da a ce kaza na yi, ai in ba da kaza ba da kazan bai zama haka ba, in ba da wani ba da ban faɗi zaɓe ba, in ba da wani ba da ban yi hasara ba, in ba dan wani ba da ban zama kaza ba. A'a, kaka ce haka nan. Fa inna law taftahu amala shaitan. Manzo Allah ya ce cewa haka nan yana kawo ma, wato yana ba shaidan kafa gare ka, yana buɗe maka aikin shaidan. Walakin qul, manzo Allah ya ce ka dai ce qadarullahi, wannan abun kaddaran Allah ne. Mahallin shahid kenan, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ka ce qadarullahi, kaddaran Allah ce, wa ma sha'a fa'al, abinda kuma duk Allah ya so shi yake aikatawa. Don haka inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, komi jama'a yana tafiya da kaddara. Don haka wannan tana karantar da mu mu koma ga Allah, Mu dogara gare shi ga duk abin da ya faru, mu san cewa da gare shi ne, amma kada mu karaya, mu ci gaba da ƙoƙari, Allah ya ba mu nasara ga dukkan al'amurra. Na'am.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Sai Allah ya ce wa ma amruna, kuma al'amarin mu bai kasance ba, ma'ana duk al'amarin da Allah ke son yayi bai kasance komai ba illa wahidatun, sai face illa guda ɗaya ne, illa al'amari ɗaya ne, kalamhin bilbasar, kamar kyaftawan ido ne. Ma'ana duk abin da Allah ke son yayi, kada ka ga kamar ka daɗe kana nema baka samu ba, Allah ne bai kaddaro ka samu ba. In ya tashi baka komi Allah ke son yayi bai da wahala gare shi. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, kamar kyaftawa ido ne. Yau da gobe sai kaga in Allah ya tashi baka, sai kaga abun kamar ba a yi komai ya riga ya faru, sai kaga shikenan Allah ya kawo wannan abin. Wato kamar yadda yake cewa inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Shi al'amarin Allah duk abin da yake so, wato kawai zai ce ma abin ne kasance, sai ya kasance. To zai kasance ne kuma daidai lokacin da Allah ya ba abin. In ya ba shi da daɗewa za ka yi arziki, amma sai ka kai shekara kaza. To lokacin da Allah ya kaddaro abin haka zai zo. Amma in ya ce yanzu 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 abin ya faru, kuma yanzu yanzu zai faru. Duba halittar sama da ƙasa, sammai nawa ke ga Allah ya halitta? Guda bakwai ko? Ƙasai guda nawa? Guda bakwai. A cikin wuni nawa ya halicce su? Inna rabbakumullah allazi khalaqa as-samawati wal ard.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Allah ya ce lalle abin bautar ku guda ɗaya ne, shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, sai ce fi sittati ayyam, a cikin wuni guda shidda. A yana iya halitta su cikin kyaftawa ido ɗaya, amma saboda ya karantar da bayi yin abubuwa cikin tsanaki, kuma haka ya so cikin ƙaddararsa zai yi su cikin wuni shida, shi yasa ya ba su wuni shida. Saboda haka abin da Allah ya ce ya kasance zai kasance ne yadda Allah yake so. Wannan duka cikin cikar ikonsa ne da mulkinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansu malamai kuma suka fassara wa ma amruna illa wahidatun, wato ba wai ana nufin kun fa yakunu ba ne, yana magana al'amarin tashin kiyama, domin ya ce bali sa'atu maw'iduhum, ita ce aka fito aiko, wa sa'atu adaha wa amar. Dan haka wa ma amruna ɗin nan, kamar yadda ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari
أو هو أقرب.
Al'amarin tashin kiyama ai bai da wuya, duk daɗe wanda kuka ga an yi, idan Allah ya tashi kawo shi, illa kalamhil basar, ai shi ma haka yake kamar kyaftawan ido ne, aw huwa aqrab, ko ma yafi kyaftawa ido sauri. Saboda haka kowanne daga cikin wayannan yana iya ɗaukar wannan wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Shaykhuna Usaimin rahimahullah, wannan malami kuna ji ina yawan ambatarsa domin Allah ya hore mana shi a cikin wannan zamunna na ƙarshe, shine Sheikhul Islam bin Taymiyyah na yau, Allah ya gafarta mashi. Yake cewa wato mutane wasu na kuskure, jahilai ko marasa sani, a ɗan sassauta musu, wai suna cewa ya man amruhu allazi bainal kafi wan nun. Suna wurin girmama Allah sai su ce ya wanda al'amarinsa yake ko umarninsa yake tsakanin kafin da nono. Menene kafin da nono? Kun kaga kafin ne da nono. Sai suna cewa wai al'amarin Allah, idan Allah na son yayi abu, umarnin shi yana tsakanin kafin da nono. Yace ba gaskiya ba ne. A'a, amruhu ba'dal kafi wan nun, ya ce abin da ya kamata a ce kenan, sai dai ka ce ya kai wanda umarninsa yake bayan kafin da nun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu maza kun. In aka ce kun, me ya rage? Kafin da nunu sun shige ko ba shige ba? Kaga sun riga sun shige. Saboda kada ka ce bainal kafi wan nun, umarnin Allah na tsakanin kaulasan da a'a, bayan kaulasan da nunun yake. Sai ya ce ma abin kun, sai ya kasance, fa ya kun. Ba da ya ce ku ba ne, ai ba ku yake cewa ba, sai abin ya taho kahin nono. Allah ya saka malamin da alheri. Wa ma amruna Illa wahidatun kalamhim bil basar. Sai Allah ya ce
ولقد أهلككم فهل من مدكر.
Allah ya ce wala qad ahlakna ashiya'akum, kuma haƙiƙa mun halakar da ire-irenku. Al ashiya'u jam'u shi'a, wato al-shi'a bi ma'ana al-jama'a fil lugha. A lugha idan aka ce shi'a ana nufin jama'a, amma a shari'a wurin malaman aƙida wasu mutane ne karkatattu da suka ɓace a wajen bin ahalu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Allah ya ce wala qad ahlakna ashiya'akum, ya'ani ashbahakum, haƙiƙa mun halakar da ire-iren ku ya ku Qurayshawa. Fa hal min muddakir, ko akwai mai wa'azuwa? Su wane ne ashiya'ahum? Irin su mutanen annabi Nuh, Allah ya halakar da su ko bai halakar da su ba? Da suka karyata Allah ya halakar da su. Irin mutanen annabi Hud, kamar yadda sura ta karanta muna, ta ba da labarin mutanen annabi Nuh, akwai qaumu Nuh, akwai qaumu Hud, akwai qaumu Salih, akwai qaumu Lut, akwai ali Fir'aun. Duka Allah ya ce ya halakar da su. To saboda haka ana magana da Qurayshawa ne, su ne aka buɗe surar da su tun farko. Iqtarabati sa'atu wa inshaqqal qamar wa in yarau ayatan, su wane ne? Su ne Qurayshawa. Sun ga aya ta tsagewar wata, yu'ridu, suna bijirewa, wa yaqulu, suna ce ma annabi sihirun mustamir, tsafi ne wanda yake ci gaba, shine yayi musu. Kaga shine Allah yake rufe sura da shi, da wannan abin da ya fara da shi, abin da suka yi na ƙaryata annabi. To an ba su labarin wayancan kafirai ire-irensu, sai yake ce musu walaqad ahlakna ashiya'akum, kuma haƙiƙa mun halakar da ire-irenku kafirai. Fahal min muddakir, ko akwai mai wa'azuwa? Wato gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. In kuna son zaman lafiya to kuma ku yi imani da manzonku, kada ku ƙaryata shi, don abin da ya same su zai same ku. Na'am.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Na'am.
وكل صغير وكبير مستطر.
Allah ya ce wa kullu shay'in, wa kullu shay'in, ko wa kullu shay'in.
وكل
Wa kullu shay'in fa'aluhu, ya zama mubtada kenan, ba igra'u ba ne. Wa kullu shay'in fa'aluhu, Allah ya ce kuma kowane abu da suka aikata shi fi zubur, yana cikin littattafai wanda ake rubutawa. Kenan duk abin da suka aikata ayi me, kamar yadda ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, kowane abu mutane suka aikata wato mun rubuce shi, mun kiyaye shi a rubuce a cikin littafi. Har yau babban malamin namu yake cewa alkitabatu tanqasimu ila qismain, kitabatun sabiqa wa kitabatun lahiqa. Rubutu da Allah ya yi ko yasa aka yi game da aikin bayi, nan ba ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu ba, komi mutane suka aikata yana ina? Fi zubur, yana cikin littafai an rubuce. Shine wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, duk abin da mutane suka aikata an yi me? An rubuce shi, akwai mala'iku masu rubutawa. To malam ya ce rubutun kala biyu ne. Akwai rubutu da ya gabata tun kafin halitta kowa da komai, akwai rubutun da zai biyo baya bayan an halicci kowa, abin da zai aikata a rubuta. To wannan rubutun na farko shine rubutun da aka yi yasa aka yi cikin Lauhul Mahfuz, kamar yadda zo cikin hadisi ingantacce, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam faqala lahu uktub, faqala madha aktub, qala uktub kulla ma huwa ka'in ila yawmil qiyamah. Farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya, alƙalami Allah ya fara halitta. Saɓani yadda wasu ke cewa hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya fara halitta, wannan bai zo ruwaya ingantacciya ba. Hadisin Abu Zarri aka ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma awwalu ma khalaqa Allah, manzo ya kai manzo Allah ya ce manzo Allah mai Allah ya fara halitta. Wancan hadisi mai rauni sai ce nuru nabiyika ko nura nabiyika ya Jabir, ya Jabir kenan, hadisin Jabir ya ce hasken annabinka shine Allah ya fara halitta. To wannan hadisin bai inganta ba.
Kun bai rage wa manzo Allah daraja da komai ba. Manzo Allah a hadisi ingantacce shi ya faɗa da kansa cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon abin da Allah ya fara halitta cikin halittu duka shine alƙalami. Sai ya ce ma alƙalamin nan rubuta. Alƙalami ya ce, ya Allah, me zan rubuta? Ya ce ka rubuta duk abin da zai faru daga nan har ranar tashin kiyama. Alƙalamin nan ya tashi ya kama rubutu ga Lauhul Mahfuz, ya yi ta rubutu har da zaman nan da muke yi ya rubuta. Yau gashi mun kawo, ya zarce ya tafi, har da wani za su sake dawowa wata rana kuma su ci gaba da yi bayan ƙila ba mu da rai. Har iyakar duniya duk abin da za a yi a wannan wuri tun ran nan alƙalamin ya rubuta. To wannan rubutun shine kitabatun sabiqa, rubutun da ya gabata tun azal. Wannan rubutun ana yi mana hukunci da shi gobe ran tashin kiyama? Ba a yi mana hukunci da shi. Misali, an rubuta za mu zo mu yi wannan karatun yau, da mai jan baki, da mai fassarawa, da masu sauraro. Tun wannan rana an rubuta za a zo a yi karatun, ko ba a rubuta ba? An rubuta. To kafin mu zo mu yi ɗin nan ana rubuta mu lada shi? Eh, ba a rubuta mu lada shi. Saboda mi? Saboda ba mu zo muka yi ba. To sai kuma kitabatun lahiqa, rubutun da zai biyo baya. An rubuta za mu yi, to yau gashi mun zo mun yi, sai a rubuta mana ko ba za a rubuta mana ba? Za a rubuta mana mun yi. To wannan rubutun shine hisabi yake aiki da shi. An fahimta ko? Shine nan wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur wa kulla sagirin wa kabirin mustadar. Kowane abu ɗan ƙarami da babba yana nan ana rubucewa. Shine wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Shine kuma ma yalfizu min qawlin.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Shine kuma wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin. Bari mu fara da wannan. Lalle a kan ku, a tare da ku ya ku bayan Allah, akwai mala'iku masu kiyaye ayyukanku. Ya alamuna ma kiraman katibin, masu girman daraja, masu rubutu. Wani rubutu suke yi? Na farko ko na biyu? Eh, na biyu suke yi. Ya alamuna ma tafa'alun, suna abin da kuke aikatawa. Don haka aikin da za mu zo mu yi wanda muke yi har iyakar mu shine suke rubutawa. To wannan rubutun na biyu shine za a yi mana hisabi a kan shi. Shi yasa malamin yake cewa da wannan zaka hita mishkilar irin wayancan ayoyi. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Haka na inda ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, za mu yi ta jaraba ku ya ku bayi, hatta na'lama al-mujahidina minkum, han mu gane, han mu san masu jihadi cikin ku, wasabirina, mu san masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, kun mu jarabci laburranku. Yanzu Allah ya ce zai ta jaraba mu hayya san masu jihadi cikin mu. Dama Allah bai san masu jihadi cikin mu ba?
Sani.
Bai san masu haƙuri cikin mu ba? To wani sani ne ake nufi? Sanin rubutun nan na biyu ne. Dama ya san wancan rubutun, ya rubuta masu jihadi, ya san su kafin su yi jihadi. To yanzu kuma yana son ya san su sun aikata. An fahimta ko? Saboda haka sanin nan da yake magana irin wannan sanin bayan sun aikata kenan yake nufi. Amma kamin su aikata, ai shi ma Allah bai san sun yi ba tunda ba su yi ba. Amma ya san za su yi. Amma in suka yi kuma sai ya zama sai ya zama ya san sun yi kenan.
Domin shi Allah ba a cewa ya san abin da babu, abin da babu bai cikin ilimin Allah, tunda babu shi. To amma in ya faru fa, to komi ya sani wanda ya faru. To haka nan inda yake cewa wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙibla wadda ka kasance a kanta ba ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba mu sa ka canza alƙibla daga Baitul Maqdisi ka koma Ka'aba ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai dan mu san wanda zai bi manzo, mai manyan qalibu ala aqibai, da wanda zai juya ba zai bi shi ba. Kaga jarabawa yake yi. Wato lokacin da yake Ka'aba, yake da ya zo Madina, aka ce ya kalli Baitul Maqdis, can ne alƙibla ta Yahudawa. Bayan watanni 16 aka ce ya koma ta Ka'aba. To nan jarabawa yake yi dan ya gane mai da'a, wanda yake duk inda Allah ya ce aje kawai can zai je, bai da wani ra'ayi. Amma mai shishigi da tsaurin kai da rashin da'a ga Allah da manzonsa zai tsaya ya ce to wani irin abu ne haka, an ce mu yi nan, yanzu kuma an dawo an ce mu yi nan. To amma shi Allah ya san wane ne mai da'a din kafin ya yi da'a, amma kuma yana son ya san shi ya yi da'a. To shine illa li na'lama man yattabi'ur rasula, wannan sani ne na an aikata. To haka rubutu yake, an yi rubutun kamin mu yi, sai kuma a zo a yi rubutun bayan mun yi, to sai ya shiga cikin ilimin mun yi. Allah ka sanya mu cikin wayanda za su aikata abinda Allah yake so. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustadar. Sai Allah ya ce
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Allahu akbar. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe sura kuma da sakamakon masu da'a, masu gazgata wahayinsa, ba masu musu ga abin da ya tabbatar da shi ba na ayoyinsa ba. Sai ya ce innal muttaqina, lalle masu taƙawa, kaga sabanin mujrimi na kenan, fi jannatin, suna cikin aljannoni, wa nahar, suna cikin ƙoramu, fi maq'adi sidiqin, a cikin wurin zama na gaskiya, inda malikin, a wajen Allah mai mulki, maƙotadir, wanda yake mai iko. Allah ka sanya mu cikin su. Almuttaqina su ne waɗanda suke tsare dokokin Allah. Mai da wani malami ce hallis dhunuba sagiraha wa kabiraha zaka tuqa, ka daina zunubai manyan su da ƙananan su, wannan ita ce takawa. Yace wa amal kamashin fawqa ard da shauki yahzaru ma yara la tahqiranna sagiratan innal jibala min alhasa. Yace ka bar zunubai manyan su da ƙananan su, wannan ita ce ake ce mata kawa. Wa amal, idan kana aiki a rayuwa ka riƙa aiki kamashin fauka ardi shauki, kamar mai tafiya a ƙasar da ke da ƙaya. Idan kana tafiya wurin da ke da ƙaya, hanya ce akwai ƙaya, ya kake tafiya a kanta? Ai a hankali kake yi, kana duba inda ba ƙaya ka taka ko? In ka ga ƙaya ka yi mi, sai ka kauce da ƙafarka. To wannan ita ce taƙawa a rayuwarka gaba ɗaya. A cikin tafiyarka akwai zunubai, akwai ayyukan alheri, akwai na sharri. To ayyukan alherin nan shine inda ba ƙaya kenan. Ayyukan da Allah ya haramta su ne ƙaya. Sai ka riƙa barin aikin sharri kana ƙoƙarin aikata aikin alheri. Wannan duk yana daga cikin takawa. Sai ce la tahqiranna sagiratan, kada ka yadda ka rena zunubi ko ɗan kaɗan ne. Kada ka ce wannan ai makaruhi ne, ai wannan ba a ce za a shiga wuta saboda shi ba, ai wannan bai kai haramun ba. Irin wayanda ya ce abu kaza bai da kyau, to haramun ne. Wato in dai ba a ce haramun bane shikenan a basu da kayansu. Allah ka tsare mu. Yace innal jibala, da inda haka katon dutse ya girma, min alhasa, daga tsakuwa ya fara, daga tsakuwa ya fara ya ta girma har ya zan katon dutse. To don haka ƙaramin zunubi idan ka rena shi, kana yin shi yau da gobe zai koma babba har ya girma ya haifi haram. Makaruhi yana haihuwar haram, haram tana haihuwar bid'a, bid'a tana haihuwar shirka. Don haka ya shirka kuma an tafi kenan, Allah kiyaye. Don haka kada ka rena zunubi ko ɗan kaɗan ne. To sai ka zan cikin almuttaqina.
Sai ya ce fi jannat, suna cikin aljannoni. Kaga nan aljannatu ne aka yi mata jam'i ta zama jannat. To aljanna ba kenan ba guda bace, aljanna guda huɗu ce, kamar yadda za mu zo cikin suratul Rahman mu ji ta insha Allah wadda za mu shiga, amma za mu ɗanɗana kaɗan kafin mu shiga. Wali man khafa maqama rabbih.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To in ka je can gaba kuma sai ce wa min dunihima.
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To ka ji su a nan. Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah yana da aljanna guda biyu. Kaga mun samu biyu ko? To can kuma sai ce wa min dunihima jannatani, akwai wasu koma bayan su wanda ba su kai su ba kuma aljanna guda biyu. Nawa kenan? Kaga guda huɗu kenan. To kowanne kuma sai Allah ya faɗi yadda kayanta suke da yadda abubuwan da ke cikinta, sai kuma ya je wacce ita ma ya faɗi abin da ke cikinta. In Allah ya kai mu lafiya za mu ji kamar yadda muka saba ji menene bambancin su. To don haka malam yake cewa shi yasa nan ya ce innal muttaqina fi jannatin, ba aljanna guda bace. Wana har da ƙoramu, ita ma ƙorama guda nawa ce? Guda huɗu ce. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratu Muhammad.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi masu takawa alkawali. Kaga dai muttaquna suke shiga aljanna. Allah ka azurta mu da takawa. Allah ya ce fiha anhar, a cikin aljannan nan akwai ƙoramu min ma'in ko na ruwa. Kaga mun samu ɗaya kenan, ƙoramar ruwa gairi asinin wanda bai birkice ba, tsabtatattu. Wa anharun min laban, akwai ƙoramu kuma na madara, lam ya taghayyar da'amu, wanda bai canza ba, ɗanɗanonsa baya tsami, yana nan lafiya lau, ingantacciyar madara, saɓanin ta duniya wadda ke samun matsala. Wa anharun min khamrin, da ƙoramu kuma na giya, akwai ƙoramun giya kuma, lazzatin lisharibina, masu daɗin sha ga masu sha, ba irin ta duniya mai wari mai batar da hankali ba. Ta huɗu, wa anharun min asalin musaffa, da ƙoramu na zuma tatacce, ba irin wannan da ya fito daga kashin ko fitsarin zuma, ƙudan zuma ba. Wannan su ne guda ƙoramun aljanna guda huɗu, wato ruwa, madara, giya, zuma. Ruwa, madara, giya, zuma. In kai haka za ka haddace su. Ruwa, madara, giya, zuma. Ruwa, madara, giya, zuma. Wannan su ne duk da ka ji al'anharu cikin Ƙur'ani, to su ne guda hudun nan. Wannan aya ta fassara su. To shi na ana yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa naharin, ƙoramun nan guda huɗu kenan. To wannan aljanna da ƙoramun aljanna guda huɗu da ƙoramun guda huɗu a ina suke? Fi maq'adi sidiqin, a wurin zama ne na gaskiya. Kenan akwai wurin zaman da ba na gaskiya ba. Ina ne wurin zaman da ba na gaskiya ba? Nan duniya. Wato wurin zama ne nan kamar ba na gaskiya ba, wanda yake zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Za a koma gidan gaskiya. Shi ma Malam Bahaushe ya ce gidan gaskiya. Eh, gobe kenan ran tashin kiyama. Gidan lahira shine gidan gaskiya. Wannan duniya ba komi bace. Wa ma hadhihi wa mal hayatud dunya Illa mata'ul ghurur.
متاع الغرور.
Rayuwar duniya ba komai bace illa tarkace ne na rudi, ba komai ba ne. Da haka ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige-rige wajen samun gidan aljanna. Ita ce gidan dawwama, ita ce gidan gaskiya, darul khuld allati wa'ida almuttaqun. Don haka fi maq'adi sidqin, a wurin zama na gaskiya wanda ba mai shigar ta sai mai gaskiya, kuma in ya shige ta shikenan ya shiga har abada, khalidina fiha abada. Allah ka ba mu. Kuma sai ce inda malikin, a wajen mai mulki, shine Allah, shine maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako. In ya ce maliki, wato wanda ya mallaki ranan. Sannan kuma ya ce maliki a ruwayan Warshi da makamantanta, ya zama mai mulki a ran nan. Limanil mulkul yau.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Ba mai mulkin ran nan sai shi kadai, ba wanda zai iya zuwa da ita sai shi kadai. Don haka ya ce inda malikin, a wajen mai mulki. Inda kuma zarfu ne, zarfu yana nuna wuri. Kenan aljanna fa tana can inda Allah yake, ba ƙasa take ba. Allah yana ina? Allah yana sama da zatinsa, yana ko'ina da iliminsa da kulawarsa. Don haka shi yasa can farkon suratul Najmi da muka yi bara, haka ya faɗa muna inda sidratul muntaha ko?
عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Kaga wannan ayoyin sun nuna mana inda aljanna take, inda sidratul muntaha, inda magariyar tukewa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mi'raji, ya hau sama, ya je sama ta ɗaya har ta bakwai, har ya wuce ya kai magariyar tukewa. Daga magariyar tukewa sai ina? Akwai wani abu sama ai, akwai al'arshi. Daga akwai kursiyu tukun. Daga kursiyu sai ina? Sai al'arshi. Wa fawqa al'arshi rabbul alamina. In an kai ga al'arshi, daga nan sai Allah. To bayan Allah akwai wani abu? Babu wani abu sama da shi. Da haka yana sama halitta shi gaba ɗaya. To don haka ita ma aljanna sai ce inda ha jannatul ma'awa, can ne inda magariyar tukewan take, can aljannan matattara take. Kaga fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Kaga an tunkari zuwa wurin Allah kenan. Don haka aljanna na can kusa ga Allah. Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, muqtadirin kuma mai iko. Shi Allah shine mai iko. Don haka cikin ikonsa ne ya tanadi wannan aljanna. Muqtadir suna ne cikin sunayen Allah. Akwai alqadi, akwai alqadiru, akwai alqadiru, akwai almuqtadiru. Dukkan su sunayensa ne, kowanne da ma'auninsa da kuma abin da ya dan bambanta su kaɗan, kuma akwai abin da ya alaƙa su. Suna gida guda ne amma suna da bambance-bambance. To muna fatan Allah shi kai mu wannan gida, Allah subhanahu wataala ya azurta mu da shi. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi farkon suratul Rahman. Kun gani mun kare da sunan Allah, za mu tashi da sunan Allah. Allah kai mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.